Jama'a, barkanku da kasancewa da ni a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya daidai inda muryar ta a dake ta ce, "Bawan Allah, ka yi haƙuri, ni dai mata aure ce fa." Wani irin kallon rainin wayo ya mata, sannan ya gyara tsayuwar shi tare da zuba hannuwansa cikin aljihu. Yana wata irin dariya har yana neman ɗaga murya. Cike da matsanancin tsoro ta matsa baya da sauri, haɗe da riƙe hannun ɗanta gam don ba ƙaramin tsoro ya bata ba. A zahiri kana iya ganin tsananin tashin hankalinta. Waige-waige ta soma tana neman hanyar guduwa. Cikin zaulaya ya ce, "Dakata, dakata mana, kar ki gudu, don duk inda kika shiga a ƙasar nan sai na zaƙulo ki wallahi. Matuƙar kina cikin garin nan na mallaka ma zuciyata ke." Yayi maganar hankalinsa kwance yana nuna ta da ɗan yatsansa, yayin da idanun shi ke tsaye kam a kanta. Yana mata wani irin kallo yana ci gaba da dariya, da yake dan shi ƙarya ya ɗauki maganar. A matuƙar tsorace ta dube shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah malam, ka daina kallo na haka, wallahi al'azim ni matar aure ce, har ma da yara biyu." Ta ƙarasa maganar idanunta na ciccikowa da ruwan hawaye. Cak dariyar da ke kan fuskar shi ta ɓace zuwa mummunan ɓacin rai. Sannan ya yi shiru yana ƙare mata kallon sama da ƙasa. Zuciyarsa na wani irin tsalle da bugawa. Sam ba za ka ce mata aure ba ce, komai na jikinta irin na 'yan mata ne. Hatta shigar jikinta 'yan mata da yawa suna irin shi. Ya yi maganar a cikin ran shi. "Oh my God," ya furta a fili yana dafa goshinsa. "Amma ko waye wannan mutumin da ya aure ki? Ya cuce ni, ya gama da rayuwata, ya gama da ni. Kalar matar da na daɗe ina nema in aura. Wayyo Allah. Na ga samu na ga rashi, tawa ta same ni." A fili ya yi magana yana kallonta da narkarkun idanun shi. Hankalin Kisna ya sake tashi, saboda ba maganar shi tafi ɗaga mata hankali ba. Zuwan ahalinta tafi jin tsoro. Duba-duba ta soma ta dinga addu'a ka Allah ya kawo Aliyu ko ya yi Samir agun. Lumfashi ta sauke saboda babu alamunsu, hatta su Antizi bata ga kyallinsa a wurin ba. Don haka ta sanya wa jikinta natsuwa tare da gyara tsayuwarta. Bangaren Aliyu kuwa gaba ɗaya ya manta da Kisna suka zo. Sabgar gabansa kawai yake yana gwadawa Arif takalma. Duk wanda ya ɗauka masa sai ya ɗaukar wa Aryan. Mutumin ya lumshe idon shi yana jin yadda zuciyarsa ke tafasa akan jin abin da ta faɗa masa yanzu. Cikin murya mai cike da kasala ya ci gaba da faɗin, "Gaskiya gaskiya wanda ya aure ki ya kassara min rayuwata. Ina ji a jikina ko ma wa ya aure ki baya son ki. Sai dai kasancewar mata na da raunin zuciya za ki iya son shi, dan ba ku san mutanen da suka dace da rayuwarku ba." Bata san sadda dariyar maganarsa ta kubuce masa ba ta yi murmushi. Tana toshe bakinta da hannuwanta. Aryan ya ɗago idanuwansa ya kalle ta, ya sake mai da idon shi akan mutumin. "Kin san wani abu?" Ya tambaye ta yana tsare ta da idon shi. Ta ki cewa komai saboda kirjinta da ke bugawa da sauri. "Idan a ce ni na aure ki, ba zan iya barin ki ki fita ko ina ba ba tare da ni a kusa da ke ba. Irin kulawa da soyayyar da zan baki sai kin ce na rage yayi yawa." Saurin katse shi ta yi ta hanyar faɗin, "Don Allah ka wuce, tare da mijina muke fa, idan ya ganka komai na iya faruwa." Ya zaro ido waje cike da mamaki. "Shi ne ya barki haka? Gaskiya hasashe na ya tabbata gaskiya. Wallahi baya son ki. Hasashenka bai tabbata gaskiya ba. Ni dai dan Allah ka rafa min asiri ka bar bibiyata. Hakan zai iya haifar min babban matsala da mijina, wanda ba zan so faruwar haka ba." "Shikenan, ya zan yi da rayuwata? Zan yi duk yadda kike so. Sannan zan yi addu'a Allah ya kawo tsautsayin da zai sa mijin ke sakar min ke. Na aure ki cikin ƙanƙanin lokaci. Dan ba na so na ɗauki lokaci ba tare da na mallake ki ba." Ya yi magana tare da miƙa mata bandar ɗin kuɗin ƙasar. "Ga wannan, ku sha ice cream ke da boy." Ta ki amsa ta ce, "Ba na buƙatan hakan daga gare ka. Sannan ba aman ba akan addu'ar da kai yanzu. Sannan ina tsananin son mijina, duk rantsi ba zan rabu da shi ba." Taɓa baki yayi kawai yana kallon ta. Sannan ya miƙa wa Aryan hannu alamun ya zo gare shi. Aryan yayi saurin maƙale kafaɗa. "Har yanzu jikina na bani baki da aure. Amma zan sa a binciko man komai naki. Ina tabbatar maki nan da wani ɗan lokaci zan san komai a kanki." Ya kamo hannun Aryan da dabara ya ɗaga shi sama yana masa wasa. "Ya sunanka, boy?" Aryan da ya ji shi sama yana yawo, dama abin da yake so kenan. Ya wangale masa baki ya ce, "Aryan, wow, nice name. Aryan, ka ce antinka ta faɗa min gaskiya, kada ta wahalar da zuciyata. Idan kuma ba za ta amince min ba, ta bari mu zama friends ni da ita." "Wayyo Allah, na shiga uku, shikenan ka sa ni a matsala." Ta faɗa a matuƙar tsorace sakamakon idanunta da ya haɗu da na Aliyu da ke tsaye. "Don Allah ka rufa min asiri ka sauke min yaro, kuma ka bar wurin nan yanzu." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. A hankali mutumin ya sauke Aryan domin ganin wanda ta kira da sunan mijinta. A natsa idanun shi ya sauka akan Aliyu da ya soma takowa da kyawawan zarazaran yatsun kafafunsa masu matuƙar kyau cike da jarumta. Irin na ƙarfaffen namiji mai tattare da natsuwa da haiba zuwa inda suke tsaye, yayin da Kisna da ke tsaye ƙirjinta ya ci gaba da bugawa da matsanancin ƙarfi. Gaskiya hankalinta ya yi mugun tashi. Take gumi ya soma tsatsafo mata a goshi da sassan jikinta.
Ta zuba mata narkakkun idanunta da suke a matuƙar tsorace domin son tabbatar da yanayinsa. Irin na ɗazun zai yi masu ya basar kamar bai ga komai ba, ko kuwa zai magana ne a matsayinsa na mijinta? Yana dab da ƙarasowa inda suke, wayarsa ta soma ringing. Kafin ya ɗauka wayar ta katse, a hankali ya ciro wayar daga gaban aljihunsa, ya duba ganin mai kiran, ya soma neman layin yana ci gaba da ɗaga ƙafafunsa, yana ciza gefen lips ɗinsa yayin da hannunsa ɗaya ke cikin aljihun wandonsa don tunanin maganar da zai furta Mr. Birsat da ke buƙatar zantawa da shi ta musamman a gobe. Ta ɗaura lallausar tafin hannunta akan goshinta, ta goge gumin da ke tsafafo mata, zuciyarta na rawa yayin da har wannan lokacin tana ci gaba da kallonsa. Tana kallonsa ya soma wayar, bata ji ya ce komai ba, illa "To shi kenan, na ji, za mu yi magana later." Cikin tsadaddan turancinsa, ya cire hannunsa cikin aljihunsa, ya riƙo hannun Arif da ke tsaye yana bin sa. Bakinta na rawa ta dinga furta kalmar, "Ka wuce, ka wuce don Allah." Allah ya gani ba ta son Aliyu ya ganta, ba saboda tozarcinsa da wulaƙancinsa ba, don ta san duk abin da zai yi don tozarta ta yana so, saboda baya ƙaunar ganinta cikin farin ciki. Sai dai ba yadda za ta yi, yanzu aikin gama ya riga ya gama, sai dai ta jira ta ga sakamakonta. Mutumin ya kalle sa ya gane sa sarai, Rilwan Aliyu Muradi ne da suka haɗa ɗazun nan. Ya shiga wasuwasi a cikin ran shi, anya ko gaskiya ta faɗa masa? Tun daga nan idanun shi suka yi karo da shi, babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana ko nuna alamun sun san juna. Idan kuwa har mijinta ne, ta ya kuwa za su haɗu da juna ba tare da sun nuna alamun su ma'aurata ba ne? Ganin Aliyu yana ƙoƙarin nufo inda suke ya sa jikinta ya ɗauki kirma, gumi ya sake wanke mata jiki, wani irin tashin hankali ne yake sake sakowa a gangan jikinta. A hankali ta ci gaba da maimaita wa mutumin kalmar, "Ka rufa min asiri ka tafi don girman Allah." Amma shi ko ya ƙi tafiya, ya tsaya ƙam yana jiran ƙarasowarsa ya ga mai zai yi. Don tabbas idan har matar aurensa ce, dole ne ya ɗauki mataki. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi tana kallonsa ta ƙasan idonta. Yana ƙarasowa jikinta na lugudan bugawa da matsanancin ƙarfin gaske. Saurin fiske hannun Aryan ta yi ta riƙe gam, ganin yana ci gaba da ƙarasowa. "Mommy, look at daddy." Sororo mutumin yayi, kar dai gaskiya ta faɗa. Ita ɗin matar aure ce, matar mata Aliyu Muradi. Gaskiya ta cancanci ta kasance matarsa. Sun dace matuƙa. Tana da kyau sosai kamar yadda shi ma yake, da tsananin kyau na bugawa a jarida. Dama irinsu sai irin waɗannan matan masu tsananin kyau kamar su suka yi kansu. Yana gama ƙarasowa ya fuske hannun Aryan a hannunta. Ta ɗago idanunta a gigice ta kalle shi. Hannuwansa ya miƙa baya, tunanin tamarin mutumin zai yi, don haka ta yi saurin durƙusawa kafin ya gama da shi ya dawo kanta. Da mamaki sai ta ga ya riƙo hannun Samir ya zagaye kanta, tare da miƙa masa hannun Aryan. Suka juya suka soma ƙoƙarin barin gurin. Wani wahalallen numfashi ta sauke ta miƙe tsaye. Da alamun kina matuƙar son wannan ɗan wasan. Kallon ba dai shine mijin aurenki ba. Ki duba ki ga yadda ya nuna halin ko in kula a kanki. Babu wani namijin da zai ga matarsa ta sunna tsaye da wani reaction ɗinsa bai canza ba. Kina son maso wani mutumin da shafinsa na sadarwa hotonsa da na wata budurwa ce wanda ake raɗin raɗan zai aura. Me yasa zaki ɓata lokacinki akan mutumin da bai son ki kuma bai damu da ke ba? Ki ba wa Yusuf Modibbo dama ya zamo abokin rayuwarki. Zan kula da ke, duk abin da na mallaka a duniyan nan zan baki. Enough, dan Allah ka dame ni da surutunka na banza, shashasha kawai. Sai wani zuba kake kamar famfo, babu class, babu aji, babu manners. Ka sani ko da ni din ba matar aure ba ce, ba zan taɓa kula ka ba saboda baka daga cikin tsari na. Tana gama faɗin haka ta ja tsaki ta bar shi tsaye. Bayansa ta bi da kallo, a ransa ya ce, duk abin da zaki sai dai ki, amma ba zan haƙura ba sai na mallaka wa zuciyata ke. Jiki a sanye ta ƙarasa inda suke, wanda zuwa lokacin numfashi ma da ƙyar take fitowa da shi. Lafiya, menene ka wani fiske yaro na a jikin hannuna? Ai ba kai kaɗai ka haife shi ba. Ta yi maganar cike da dakiyar zuciya. Aliyu ya buɗe baki zai fara magana. Cikin sanyayyar murya Samir ya dakatar da shi, don haka ya juya a fusace ya tsaya ɗan nesa da su. Wato dama kina da wata manufa a cikin ranki, shi yasa kika ce a fito don ki samu damar kula maza ko? Tsayawa ta yi kawai tana masa wani irin kallo. Ya kalle ta kamar zai ɗauke ta da mari saboda kallon rainin hankalin da ta yi masa. Wuce mu ta yi gida, ka yi haƙuri don Allah, yanzu fa muka fito, in ji cewar Antizi. Lafiya Kisna, me ya faru yayin ki ya ɗauki fushi haka? Babu komai, ta yi magana muryar ta can ƙasa ƙasa, hawaye na zubo mata. Ita ba faɗan da ya mata ba ne ya fi damunta ba, sai yadda Aliyu ya wulaƙanta aurenta da ke kansa. Tabbas yanzu ta sake fahimtar Aliyu ba zai so ta ba. Miye babu komai? Ki faɗa mata wani ƙato kika kula da aurenki saboda baki san darajar kanki ba. Yana faɗa yana sake ɗaura fuska. Nan take Kisna ta ƙara tsorata. Motar da suka zo da ita ya nuna mata. Duk abin da Samir ya faɗa mata yana shiga kunnen Aliyu, amma ko a jikinsa bai nuna ya damu ba. Dan shi ko yawo za ta yi tsirara ta yi ba zai damu ba, bare kula wani ƙato. A hankali Antizi suka ƙaraso wurinsa. Tun daga nesa take kallon Aliyu, so take ta fahimci reaction ɗinsa.
Akan Kisna, sai dai ta ga babu alamar hakan. Hasali ma wasa da yaransa yake. Ya ɗaga Aryan sama, ya ɗaga Arif. Hannun Arif ya rufe, Aryan na saman kafaɗansa. Ya nufi inda ya faka mota ya shiga. Ya sanya Aryan a gabansa. Sa'an Tizi suka shiga mota ya ja. Gaba ɗaya hankalin Kisna yana kan Aliyu da ke zaune yana tuƙi. Ya Allah, ka nuna min hanyar da zan jawo hankalin mijina a gare ni. A nan zan ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Aisha A. Bagudu, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba. Kar ku manta, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Mun gode.